Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 34. Sagir ya kasa zaune bare tsaye, ya sani sarai yana cutar Nadiya, sai dai ya zai yi? Yanzu tafiyar da ya ce mata zai yi na 6 months ya tafi ba tare da son ran shi ba. Ya tafi domin neman lafiya, don idan ya ce ya zauna gida ya neme ta, Nadiya za ta ci gaba da neman shi ba tare da ya iya biya mata buƙata ba, kuma ba zai jura ganin halin da za ta shiga ba. Amma at least idan ba ta ganin shi za ta samu sassauci sosai, sannan ba za ta ma ranta sha'awar shi ba bare har ta cutu. Ya lumshe ido, hawaye na bin kumatun shi. Tabbas kowane bawa da nashi zanen kaddara, shi kuma a haka ta zo mishi. Ya rasa ta ina ya haɗu da wannan cutar, ya kuma dabas bisa gado tare da janyo wayar shi ya kira ni. A lokacin ina kallon ta har ta tsinke ban ɗauka ba, don wallahi muryar shi kaɗai tarzoma take zame mini. Ganin ya ci gaba da kiran ne kuma duk yau ba mu yi waya ba yasa na ɗauka kamar wacce aka ma dole. Na kanga a kunne na yi shiru. Nadiya ya kira sunana, da ƙyar na amsa, "Na'am." "Ba kya kusa da wayan ne? Tun ɗazu nake kira shiru," ya faɗa a tausashe. Sai na ji wani irin, domin Sagir bai fiye tsegumi ba. A hankali na ce, "Eh, I'm sorry, ba komai, ina so na san ya kike ne. Hope komai lafiya." Na faɗa cikin ƙosa. "Good, me zan samu?" Na yatsa na fuska na ce, "I'm sleepy." A sanye ya ce, "Okay, amma ki haƙuri a yi sallar isha'i, kin ji ko?" Na ce, "Okay." Ya yi jim kafin ya sake ƙasa da murya ya ce, "Kina jin haushi na ko? Dan Allah ki yafe min Nadiya, ki yi min uzuri. Na san kina yi kuma ina cutar ki. Wallahi ba da san raina komai ke faruwa ba." A hankali na ce, "Ba komai. Na gode, kin ji ko? Sai da safe, Allah yi miki albarka, zan turo miki da kuɗi ko za ki siyi wani abu." Na amsa da amin tare da yankewar na koma na kwanta ina kallon silin. Hawaye na bin kumatuna, ban san waye faɗa masa Sagir kuɗi su ne maganin matsalata ba. Na girgiza kai ina cijin leɓɓana na ƙasa, sam ba sa gabana, bana buƙatar kuɗi, shi kawai nake buƙata. Kamar mai raɗa ya tambaye ni, "Dare bai yi ba?" Na gyaɗa kai. Please duka fa 8:05 PM. A wannan lokacin kowace mace ke tare da saurayinta. Dan ka zo dear, wallahi I really need you. Suleiman ya ce, "Okay, amma ba zan daɗe ba. Kin san ina against firar dare, shi yasa ma kika ji na ce na turo a yi magana kawai a bani ke." Na tausasa murya na ce, "Soon my dear, na fara ma Abba magana ta waya, ya ce in bari ya dawo tukun. Ni dai dan Allah ka zo." "Okay, insha Allahu, ga nan zuwa. Thanks." Ya yanke waya tare da miƙewa na faɗa toilet na sakar ma kaina ruwan ɗumi. Bayan na fito na shafe jikina da haɗaɗɗen turare, na sa doguwar riga atamfa da ta fito da siffar jikina. Na fito daga sashena na tabbatar da part ɗin su ajiye a kulle yake, kuma dama na sani sarai da an yi magariba babu mai ƙara fitowa a cikin su. Sannan abin daɗin ma ko motar Sadiq ban gani ba. Na ƙarasa kusa da mai gadi, bayan mun gaisa na sai na shaida mishi, "Dan Allah ƙanin mamanmu wanda ya zo kwanaki zai zo ya kawo min saƙo. Dan Allah ka turo shi direct sashena, zan bar ƙaramin gate ɗin a buɗe." Ya amsa da "To madam." Na juya na koma ciki. Allah ya taimake ni yarinya ta tun da la'asar na sallame ta. Na zauna falo gabana na faɗuwa, don wallahi yadda nake ji na yau Allah kaɗai zai hane ni da aikata alfasha. Ko minti 10 da zamana ba ɗauka ba sai ga knocking. Na miƙe na ƙarasa jikin ƙofar na buɗe yayin da gabana yayi mummunar faɗuwa. Na ja da baya da sauri ina sauke numfashi. Wani irin masifar kyau Suleiman ya yi min yayin da yake zabga sanyayyen ƙamshi. Na lumshe ido tare da dafe kujera kaina a ƙasa. Takowa yayi har ina iya jin numfashin shi kamar mai raɗa ya tambaye ni, "Ya dai?" Na haɗiyi yawu ina kallon tattausan leɓɓan shi da ke glowing cikin haske fitilun falon. Cikin sanyin jiki na ce, "You look barely." Ya saki dariyar da ta ƙara kashe min jiki. Ya ce, "Yau kuma friends aka koma? Anyway, ke ma kin yi kyau sosai Nadi." Na murmusa, "Thanks, mu je ko?" Haka muka ƙarasa falo, kusancin da na yi da shi yasa garin ya zama kanshi ya taɓa breast ɗina. Wallahi sai na ji komai ya kwance min. Wata irin azabar sha'awa ta turnuƙo min. Dama mai neman kuka ne an jefe shi da dutse. Ban san lokacin da na faɗa jikin shi ba. Na mishi kyakkyawar runguma. Ina ƙoƙarin haɗe bakin mu guri ɗaya. Ya ture ni yana faɗin, "Subhanallah Nadi, what are you doing? Me haka? Are you out of your sense?" Na fashe da kuka tare da ƙara cakumar shi. Na matse gam ina faɗin, "Ba zan iya controlling kaina ba Suleiman. Ka taimaka min kar na mutu. Kai nake so, kai nake son mallakawa jikina. Na daɗe ina cuta, ba zan iya jurewa ba yau, don Allah ka taimaka min." Na soma shafa jikin shi ina fitar da kuka mai tsuma mutum. Abinka da lafiyayye namiji duk yadda ya kai ya daure. Wallahi sai na rikita shi. Na cire belt ɗin jikin shi tare da zuge zip ɗin na zura hannuna a ciki. Ina jin yadda Abbar ke kumbura na ƙara ɗumaucewa. Har ga Allah babu haɗi tsakanin Suleiman da Sagir. Na ja shi bisa gadona na sun na yayin da na shiga sarrafa shi tun baya biye mana har ya koma ya ma fi ni zaƙuwa yayin da breast ɗina suka fi komai motsuwa. Suleiman baƙo ne a lamarin domin ni na sanar mishi da hanya, sai dai kuma gwarzo ne wanda ba zan taɓa manta da ɗanɗanon shi ba.
Ji yadda ni daɗi, na gamsu gamsuwar da tunda na yi aure ban samu kamar ta ba. Har nake jin dama ya yanke abar ya bar mini dan ba zan iya minti 10 ba tare da na ji sukuwarta a jikina ba. Sai da hankalin shi ya dawo jikin shi sannan ya fashe da wani mahaukacin kukan da ni kaina sai da na firgita. Na yi kan shi da niyyar taɓa shi, ya daka min gigitacciyar tsawa. "Kar ki matso kusa da ni, kar ki taɓa ni. Me na maka Suleiman bayan daɗin da na jiyar da kai, please? Daɗi ko azaba? Anya kina da ilimi kuwa? Kin san tsananin azabar da ke tattare da zina kuwa? Kin san hukuncin zina Nadiya? Bulala ce haddinta. Da a ce muna da aure kuma jifa mu za a yi. Kin cuce ni, kin zalunce ni. Ba zan yafe miki ba Nadiya. Kin sa na aikata abin da har abada ba zai fita daga raina ba. Kin saka na lalata future ɗina. Kin cuci ɗiyana. Kun cuci jikokina, kin lalata zuri'ata gaba ɗaya. Wallahi ban taɓa zina ba, ban taɓa ba." Ni ma kukan na fashe da shi, sai na ji wata irin nadama na ban zuciyata. Shikenan fa, daɗin da bai wuce na one hour ba shine ya janyo bala'in da duk Suleiman ke lissafowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya daka min tsawa, "Munafuka, kukan me kike bayan abin da kika saba ni Nadiya?" "Wallahi ban taɓa ba Suleiman, ban taɓa zina ba." "Ƙarya kike, mazinaciya ce ke, ba budurwa ba ce. Kin san maza Nadiya," ya faɗa a tsawance. Dafe kai na yi da hannu biyu biyu da ke bala'in juya min. Shin ta ya zan ma Suleiman bayanin ban taɓa zina? Ta ya zan faɗa mishi na san miji ne ta hanyar aure bayan na mishi ƙaryar ban da aure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa nadama ba irin ta yanzu. Na sulale ƙasan gado na yi zaman raƙuma. Na ci gaba da rasgar kuka na ina faɗin, "Ku yafe min, ku yafe min, na cuce ku." Sadiq ya ce, "Wai shi Momi, wancan mai zuwa gun Anty Nadiya bai da hankali ne? Ni an hana ni shiga sashenta sai shi goɗe-goɗe da shi ya wani shige cikin dare." Momi ta kalle shi. Momi ta kalle shi da sauri tana faɗin, "Ban gane ba. Wani ne gun Nadiyar yanzu da daddare?" "Eh wallahi, na shigo na ce mai gadi ya kulle ƙofar, ba zan ƙara fita ba. Shine ya ce min wai akwai ɗan uwan Hajiyar Nadiya da ya kawo mata saƙo. Na tambaye shi wa, ya ce wanda ya zo kwanaki." Momi ta ja tsaki, "Wannan sakarci ne. Shi ya rasa lokacin zuwa gun mata auren sai yanzu. Bara in kira Sagir in ji ko shi ya bata damar shigo da maza a duk lokacin da take so." Ta janyo wayar ta yi dialing lambar Sagir. Ringing ɗaya na biyu ya ɗauka. Bayan sun gaisa ta ce, "Wai Sagir, ka san ɗan uwan Nadiya da yake zuwa gunta kuwa?" Cikin rashin fahimta Sagir ya ce, "Wani abu ya faru Momi?" Momi ta ce, "A'a, kawai dai na ga wani saurayi sau biyu kenan yana zuwa. Ni kuma na ga ɗan uwanka ma an hana shi shiga sashen, don me zaka bar wani?" Sagir ya ce, "Haba Momi, shikenan ɗan uwan Nadiya ba zai shigo inda take ba sai da izini na? Haba Momi, wallahi na san Nadiya ba za ta taɓa kawo mutumin da bai kamata ba a gidana. Dan Allah ku bar wannan maganar. Tana da 'yancin 'yan uwanta su ziyarce ta, ina da kyakkyawan yaƙini a kanta." Takaici ya sa Momi ta yanke wayar ta hau sababi. "Da gaskiyar ka Sadiq, kamar yadda take so za a yi. Bara in je musu. Wallahi yadda aka hana ka shiga sashenta babu gardin da zai riƙa shiga. Ai ba wani abu aka ce. Ni kaina na san ba za ta kawo ɗan iska ba, amma yawan shigowar ba zai yiwu ba." Ta ɗauki hijabi ta fita tana faɗin, "Ban kuma ce ka biyo ni ba." Suleiman na fitowa suka haɗe da Momi, gaban shi ya mummunar faɗuwa yayin da kunyar duniya ta rufe shi. Ji yake tamkar kowa ya san abin da ya aikata a ciki. Ya sadda kai ƙafa zuwa da hawaye na bin fuskar shi. Da ƙyar ya iya saita kanshi ya rusuna ya ce, "Ina wuni?" Momi ta ƙare mishi kallo, tabbas akwai nutsuwa da hankali a tattare da shi. Sai ta ji masifar da ta da ita ta fita a kanta. A hankali ta ce, "Lafiya lau ɗan saurayi, amma ku kam ba ku tashi ziyartar mutum sai dare yayi? Dan Allah a riƙa dubawa. Bai kamata a zauna sashen mata aure ba har kamar yanzu. Daga kai sai ita, kuma ka san dai ba gidanku ɗaya ba da Nadiya ba. Surayya ce ƙanwarta kaɗai, sai dai ƴan uwa, ko kai ma gidanku ɗayan ne da Nadiya ba mu sani ba." Rawan jiki ya soma, sai ya ji tamkar an zuba mishi dalma a jiki. Cikin rawan murya ya ce, "A'a." Momi ta ɗaura, "To ka gani, kai ba muharraminta ba ne, ba wai ana zargin wani abu ba, amma shaiɗan ake gudu, don Allah a riƙa kula." Kamar Suleiman ya ƙara tambayar ta shin Nadiya biyu ce a gidan ko ɗaya, sai ya ga babu amfani saboda mutanen gidan sun fi shi sanin abin da ke gidan. Abubuwa da yawa ne da suka faru suka dinga dawo mishi baya. Ya limshe idon shi yayin da hawaye ke bin fuskar shi. Da ƙyar ya ja ƙofar shi ya bar gurin ba tare da ya ce komai ba. Ji yake da a ce yana da hawan jini babu abin da zai hana shi biye shi a lokacin. Ina ma bai zo duniyar ba. Ina ma tun yana jariri ya rasu da zuwan wannan baƙar rana. Ya riƙe mutuncin shi shekara da shekaru. Sai gashi yanzu ya yi abin da har abada ba zai gushe daga zuciyar shi. Zina, zina, amma da matar aure. Wani ƙunci ya mamaye dukkanin ilahirin jikin shi. Inda ya faka napep ɗin shi ya nufa ya shiga ya haɗe kanshi da ƙarfen Yana jin wani irin juya na ɗibar shi. Sam ƙwaƙwalwar shi ta kasa karanto mishi Nadiya a matsayin matar aure. Sai yake jin tamkar mafarki yake. Lallai ta cika azzaluma, domin bata taɓa barin ƙofar da zai yi wannan tunanin ba game da ita ba. Kamar zararre ya fito da wayar shi yayi dialing number ta. Ni a lokacin kam sam ban ma san ya fita ba. Sai da kiran ya shigo na waiga na ga ɗakin waya. Na miƙe a zabure na saka riga ta tukun na fito falon da niyyar bashi haƙuri, don ma ba ta wayar nake ba. Kicibis na yi da Momi tsakiyar falon, da alamu ta daɗe tsaye. Kai tsaye ta tambaye ni, "Lafiya Nadiya? Tun ɗazu nake kiran ki shiru." Da ƙyar na daidaita murya na ce, "Bana jin daɗi ne." "Me ya same ki?" "Fever." "Allah ya sauƙi. Shine kuma sai ki shige ɗaki kina kuka? Kin samu paracetamol kin sha ko?" Na yi shiru na ƙyale ta, don wallahi duk ta ishe ni. Addu'a ta ɗaya bata ga Suleiman ba, kuma da alamu ta gan shi. Ta kalle ni ta taɓe baki sannan ta ce, "Nadiya, ki daina barin maza na shigowa sashen ki a irin wannan lokacin, kin ji ko?" Na kalle ta da sauri, gaba na na faɗuwa, a hankali na ce, "Cousin ɗina ne. Duk da haka ai aure ta wuce wasa." A sanye na ce, "To bari in tafi, idan kina buƙatar wani abu ki kira ni. Shi yasa aka ce ki riƙa barin yarinyar nan kwana amma kika ƙi." Ta juya ta fita. Na bi bayan ta nima, sai dai ban ga Suleiman ba a harabar gidan. Na dawo da gudu na ɗauki wayata don kiran shi, sai na ga ashe shi ne ke jera min kira. Don haka na bi kiran jikina na rawa. "Nadiya, kina da aure?" Kamar saukar gudumar haka na ji maganar shi. A ruɗe na ce, "Wa ya faɗa maka?" Ya daka min tsawa, "Kina da aure ko a'a?" Komai ya tsaya min, jikina ya ɗauki rawa, a rikice na soma faɗin, "Zan rabu da mijin Suleiman, dan Allah ka fahimce ni." "Kina da auren kenan?" "Eh." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa Nadiya, kin cuce ni. Da igiyar aurenki kike tare da ni. Me na miki haka? Me na yi miki da har kika jefa ni ga halaka? Me yasa kika ɓoye min wannan babban sirrin? Cikin kuka na ce, "Wallahi son ka nake Suleiman, dan Allah ka fahimce ni." "Allah ya isa, Allah ya isa, kar ki ƙara kira na har abada. Wallahi na tsane ki, ba zan taɓa yafe miki ba. Babu, ki manta da duk wata alaƙa da ta shiga tsakaninmu. Ki nemi yafiyar mijinki, sannan ki je a yanke miki haɗin zina kamar yadda zan je a yanke min. Kin cuce ni, kin ci amanar mijinki. Allah ba zai bar ki ba. Kuma wallahi kar ki sake ki neme ni har abada. Idan kuma kika yi haka sai na tona asirinmu, na shaidawa duniya abin da muka aikata." Ya yanke wayar shi tare da fiddo sim ɗin ya saka a baki yana kuka. Sai na ji duka duniyar ta juya min, komai ya kwance min, yayin da kukan da nake na samu sauƙi ya tsaya cak. Na kife kaina a ƙasa ina gunji kamar wadda aka aiko wa da saƙon mutuwa. A lokacin ba wai ina nadama ba ne, a'a, ina kuka da baƙin cikin rabuwa da Suleiman. Ina jinjina yadda zan yi rayuwa babu shi ne. Ban taɓa tunanin farin ciki zai ƙaurace min ba sai da na tabbatar da gaske Suleiman ya rabu da ni har abada. Domin tsawon wata ɗaya kenan ban kuma jin wayar shi ba. Kullum a kashe take, gashi ina gudun zuwa gidansu kar a ce ya faɗa ma inna abin da ya faru. Dan da alamu baya ɓoye mata komai. Na sa babban yatsa na ɗauke hawayen da ke fuskata tare da kwantar da kaina bisa gwiwar ƙafata. Wayar Sagir ce ta katse ni, shi kanshi nauyi da kunyar shi nake ji dan na tabbatar na ci amanar shi. Babu na yadda na iya, haka na ɗauki wayar jiki babu ƙwari. Na kanga a kunne, baki na ɗauke da gaisuwa. "Lafiya lau alhamdulillah, ya jikin?" Cikin sanyin murya na ce, "Da sauƙi, amma da ciwon nonon duka sun tsaya." Na gyaɗa kai ina share ƴan ƙananun ƙwalla da ke fita daga idanuwana. "Kin tabbata?" A hankali na ce, "Eh." Allah ya sawwaƙe, ina jin ni ma gobe insha Allah zan dawo. Hankali na ya ƙi kwanciya tun daga lokacin da Hajji ke faɗa min ba kya jin daɗi. Shiru na yi ban ce komai ba, na mai da kaina ya kifar. Ganin kamar bana son firar ya sa Sagir ya min sallama. Na mai da wayar charge sannan na baje kan tiles ina jin sanyi na ratsa ni. Yarinyar da ke min aiki ta shigo da ɗan waken da na sa ta jefa min. Ina jin bakin nawa babu daɗi sam. Kallo ɗaya na mashi na ji kwata-kwata na tsane shi. Na kalle ta ina yatsuna fuska na ce, "Babu manja ne da kika zuba man gyaɗa?" "Akwai, na ɗauka za ki fi son man gyaɗa ne." Na girgiza kai na ce, "Ɗauke shi don Allah, na fasa baki ɗaya." "To ko a sanyo manjan?" "A'a, na fasa." Na koma na kwanta, hawaye na bin kumatuna. A wannan halin na ƙunci Sagir ya dawo ya same ni. Ina kwance ina sababan bacci na, na ji ana shafa gefen fuska na. Na buɗe ido a razane ina faɗin su cak na yi shirin ganin ya kafe ni da ido cike da tausayi na. Samun kaina ne fashewa da kuka, na ɗaura kaina bisa cinyoyin shi tare da zagaye ƙugun shi da hannuna ina faɗin, "Ka yafe min ya Sagir, dan Allah ka yafe min." "Me haka Nadiya? Dan Allah ki daina kuka. Babu abin da kika min," ya faɗa cikin rawar murya tare da ɗago ni. Rungume ni sosai yana tambaya, "Haka kika koma duk kin rame Nadi? Dan Allah ku tashi mu tafi asibiti a duba ki." Kamar zan ce ba zan je ba, sai dai ni ma yanayin jikin nawa ina buƙatar ganin likita ko dan mugun ciwon mara da yake damuna. Na miƙe a sanye Ya taimaka min na canja kaya, sannan muka tafi ba tare da ya leƙa ya faɗa masa Hajji ba, don hankalin shi a mugun tashe yake. Ganin yadda na rame, to abu ne na 10 da 20 ya haɗe min, ga zafin soyayyar da har gobe ina masa neman, ga kuma ciwon da ya taso ni a gaba. Private hospital muka je, bayan an yi test aka kawo result, kamar sauka aradu haka nake jin maganar nurse ɗin yana faɗin tana ɗauke da ciki 4 weeks 2 days, sai dai akwai hawan jini a tattare da ita, sannan tana buƙatar bed rest. Daga ni har Sagir ɗin kallon juna muka yi cike da kaɗuwa, kafin na ga ya ƙaƙalo murmushin yaƙi yana faɗin alhamdulillah. Idanuwansa nan da nan suka kaɗa suka yi jajir tamkar garwashi, sai murmushi kawai yake. Ni kuwa baki ɗaya ɗakin likitan ne ya shiga juya min, wani jiri ne da tsananin tashin hankali nake ciki. Tabbas cikin jikina ba cikin Sagir ba ne, tun daga satuttukan da aka faɗa. Sai dai kuma ya kai wata 4 da tafiya, ina in cikinsa ne da tuni ciki na ya soma girma. Wasu irin hawaye masu zafi ne suka zubo min lokaci ɗaya, ji na yi kamar daga sama an riƙo hannuna. Da sauri na juya muka haɗa ido da shi, ya jifa ni da wani kallo wanda na kasa tantance kallon tuhuma ne ko na tausayawa. Haka ya riƙe ni ganin ina ƙoƙarin faɗuwa ƙasa har muka isa.